Zama tana cikin su Banu Hashim. Ai mafi yawa sabon manyan su dukkan su Qurayshawa ne. To sai Abbas ya ce musu da lokaci a rubuta mana, wanda Allah ya bayar a rubuce, in ya mutu zai gaje shi, waye halifa? Haka wasu suka ce. Sai da ya ce mishi shi ni ba zan ba. Ka je, in ba ka je ba, ba dole ne halifa ce da wani ce a ni ba zan ba. Shikenan, akan haka shi ne wasu suka ce. Shi ko sai na Umar in cewa ne sai ya ce ne menene manzon Allah zai rubuta mana, kan ku kawo takarda. In muka bari manzon Allah ya rubuta mana wani abu ba za mu iya ba, kuma in ba mu iya ba za mu gamu da Allah. Tunda dai Allah ya gaya mana al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, to wannan musulunci ya kare, ba wani abin da zai zo bayan Qur'ani. Bar manzon Allah ya sadu da Allah lafiya, za mu same shi lafiya, mu riƙe Qur'ani da hadisi, abinda ba mu gane ba mu haɗu mu shawara. Ya ce kan ku kawo wata takarda, in kuka kawo takarda rubuta mana wani abu, to za mu shiga damuwa. To sai ya ce ne
Wa bayna yadayhi hujran wa munkaran.
Yawwa, kun kawo kuna ta maganganun da bai dace ba a gaban manzo Allah, kuma kuna abin da bai dace ba, min alƙawli wa munkar, min alƙawli wa zura, abin da bai dace ba, saboda haka ka kawo takarda.
Wal hujru bi dhammi al-ha'i al-fuhsh.
Yawwa, ai in ka ce hujur da lamman ha'in nan, to kana nufin alfasha ne fil mantiq, a wajen magana. Shi ne maganganu kamar ba ta misali.
Wa qad ikhtalafa al-ulama fi ma'ana hadha al-hadith.
Malamai sun yi saɓani akan ma'anar shi wannan hadisi.
Wa kayfa ikhtalafu ba'da amrihi sallallahu alaihi wa sallam bi an yatu bil kitabi.
Yanzu an ije An ije duka, an shiga karatu wanda ya kamata a yi. Me yasa ma su sahabbai suka yi saɓani tunda annabi ya ce a kawo takarda su kawo mana? Me yasa ba su kawo ba?
Fa qala ba'dhum.
Wasu suka ce
Yafhamu ijabuha.
In annabi ya ce mana mu yi kaza, to akwai fuska guda uku, kuma kowane fuska in shi yake nufi za mu gane. In ya ce ku yi kaza, to yana nufin wannan abin dole a yi shi, muna ganewa. In ya ce ku yi kaza, yana da kyau ne, muna ganewa. In ya ce a yi kaza, in mun so mu, in ba mu so ba kanmu, muna ganewa. Suna duba ƙarina. Menene ƙarina?
Ibahatiha bi
A yanayi shine misali, mutum ne zo ce maka ai ina so in tafi gida, ko kuma ina so, misali ba ko ne ce zan tafi gida, sai ka ce ka zauna mana. Ka zauna mana. An ji abin da nake cewa? To lokacin da suke magana ba zaune yake ba?
A zaune.
Me yake nufi da ya ce ya zauna? Eh, ya dakata ko kada ya tafi. Sai mutum yana tsaye, sai ya zo yana maka magana a tsaye, sai ka ce ka zauna mana. Me kake nufi?
Ya zauna.
Eh?
Ya zauna.
Ya zauna ko?
Eh.
To shine karina. Wato yanayin da aka yi magana ta haka za a gane me yake nufi. Wannan shine karina kawai. In ya ce masu ku yi kaza, za su dubi menene ya faru a lokacin, za su gane abin dole ne ko ba dole ba ne, za su gane abin na da kyau ko kuma yin shi yana da kyau, yana da fa'ida ne, ko ba kai ba, in ba kai ba akwai laifi. Za su gane yin abin kuma in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka yi. Shi ake nufi da karina. Wannan dai misalin da muka bayar, yana ɗaya ce zauna mana, ka san yana nufin ka zauna. In ko yana zaune ya ce muka ni zan tafi gida, to kana ga a kare tafi, ai a zaune yake da yake magana da shi. To shi ne karina. To suna ganewa in manzo Allah ya magana da su ta wannan yanayi.
فلعل قد ظهر من قرائن قوله صلى الله عليه وسلم لبعضهم ما فهموا أنه لن تكون منه أزمة.
Na'am.
بل أمر رده إلى اعتبارهم.
Fala Allah kar sahara ta yu su sun gane min qara'in qawli, daga yanayin da yayi magana, abin da ya ja yayi magana shine karina, shine qara'in, jami'in karina ne nan. Sun gane daga yanayin da ya sa yayi magana.
نعم، لبعضهم.
Ba'dihu, wasu sun gane abin da suka fahimci
ما فهموا أنه لن تكون منه أزمة.
cewa shi manzo Allah ko da ya ce su kawo takardar ba ya nuna dole sai sun kawo bane.
نعم، بل أمر رده إلى اعتبارهم.
Yawwa, ya gaya musu ku kawo takarda da biro, in sun ga suna buƙata ya rubuta, zai rubuta.
وبعضهم
Menene ba zai gaya musu da baki ba suka ce har sai an kawo takarda? Ba abin da manzo Allah zai faɗa ba za su riƙe ba. In Qur'ani ne wasu a to suka riƙe Qur'ani duk yawansa. Kan mu manta fa sai bayan wafatinsa ne aka rubuta Qur'ani. Inda ba su riƙe ba zai rubutu? Ai ba zai.